Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX, aka King of Northern Sniper Entry. So da dai mutane da yawa sun yi messaging dina based on lot size, ko kuma wani irin lot size ne kamata su using a trade nasu, ko kuma wani lot size ne dace su using according to amount da suke so su yi risking a trade nasu. So video ɗin nan ban son yi shi da tsawo, ina son je ya zama very straightforward. So kafin nan akwai abu guda biyu ko kuma ce uku wanda nake so ya zama cewa mun sani kafin mu san lot size da ya kamata mu using a trade namu da sauransu. Duk akwai video da na taba yi da na yi magana akan lot size da pips, but amma wannan ɗin nan zan yi shi ne on brief. So abu na farko da ya kamata mu fahimta kafin mu san lot size da ya kamata mu using shine account balance namu. Mun gane ko? Mu san account balance namu, nawa muke trading da shi. So in muka san nawa muke trading da shi, wannan abu na farko kenan wanda za mu san lot size da muke using. So sai abu na biyu kuma, ya kamata mu san entry level da stop loss level namu, how many pips ne tsakanin su. Misali, daga inda za mu yi entering trade zuwa inda za mu sa stop loss, how many pips ne tsakanin su. So understanding wannan how many pips nan shine zai kawo mu to the last abu wanda za mu san wani lot size ne ya kamata mu yi using. So abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, so za mu san cewa ya kamata mu san, okay, nawa muke so mu risking a wannan trades ɗin da muke so mu taking. Me risk namu, amount da muke so mu risking. Maybe a ce muna da $1000 account, so muna so mu risking $50 ko kuma $100. It depends akan nawa muke so mu risking a wannan trades ɗin nan. Mun gane ko? So wayannan su ne abu guda uku da ya kamata mu sani: account balance namu, stop loss da entry point namu, how many pips ne tsakanin su, sannan nawa ne muke so mu risking a wannan trades ɗin nan. So in muka san wannan, shine zai ba mu daman da za mu calculating lot size da ya kamata mu using a trade namu very easily. But amma akwai abu ɗaya da nake so in ƙara bayani akan shine, idan kana trading da $100 ko ƙasa da haka, the best lot size da ya kamata ka using is 0.01. Mun gane ko? In dai kana so ya zama cewa kana trading account on a safer side, so shine ka using lot size 0.01. In kuma kana so ka zama cewa ka taking much more risks ne, so wannan you can add your lot size. But amma for me, I will advise you to use 0.01 if you are a beginner. In kuma you are already a professional trader ko kuma trader dai wanda ya san abin da yake, then you can increase your lot size. Wannan is your own risk. But amma misali mu ce kana trading prop firms wanda mun san cewa akwai rules wanda suke ba da, like the 5-day maximum drawdown, 5% maximum drawdown for daily, ko kuma 10% overall drawdown. So dole dole wannan you have to be very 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 conservative when it comes to applying risks naka, saboda ya zama cewa at the end of the day baka yi losing wannan accounts nan ba. So in this case zan yi example da misali mu ce mutum ne kana trading, kana da $1000 account, sannan kuma kana so kai risking some certain amount a cikin shi. So let's take for example, mu ce ka zo za ka yi trading and maybe entry naka daga nan wurin nan ne, stop loss level naka kuma is maybe mu ce misali mu ce nan. So stop loss da entry stop loss level naka is like 20 pips. So abin da ya kamata ka sani kenan, daga entry point naka zuwa stop loss level naka how many pips ne? Nan wurin nan is 20 pips. Mun gane ko? So sannan kuma kana da $1000 account, kana da $1000 account, and a cikin $1000 account nan kana so ka yi risking $50. Mun gane ko? So $50 kake so ka yi risking a cikin $1000 account nan, amma kuma stop loss naka is 20 pips. So zaka zo nan Google, za ka yi searching lot size calculator. So in kuka yi searching lot size calculator, zai kawo ku, zai nuna muku different lot size calculator. Akwai in baby pips, akwai Myfxbook, akwai Cashback FX da sauransu. So zan ce zan yi advising ku using wannan Cashback ɗin nan because it's very easy to use. So in muka zo Cashback FX ɗin nan, kamar yadda muke gani, zai nuna mana abu kamar haka. So na farko zai nuna mana instrument. So za mu selecting currency pair da muke trading, da muke so mu trading. Kamar misali wannan muka duba, za mu ga cewa USD ne. So muka zo nan wurin current instrument ɗin nan, za mu sa Euro USD. Mun gane ko? So sai deposit currency, mostly muna trading based on USD ne, but amma wanda account su is on different things as they're using, but amma USD mostly shine abin da ake fi using. So sai stop loss level, a can mun ce stop loss level namu is 20 pips, so za mu sa 20 pips. Account balance namu is 1000, za mu sa 1000 a wurin account balance. So wannan za mu bar shi haka. So sai nan za mu sa amount ɗin da muke so mu risking. Misali mu ce okay, muna so mu risking 0.25% of our account ne. So in muka sa 0.25% a nan wurin nan, za mu yi sa percent a nan wurin nan. In kuma muna so mu sa kuɗi ne, za mu yi mai da shi USD, sai mu ce okay, 50. That's muna so mu risking 50 USD a trading nan. So misali muka ce 50 USD, muka zo nan wurin calculate, muka danna calculate a nan, za mu ga cewa lot size za mu using is going to be 0.25 lot size, 0.25 lot size, wanda za mu yi risking 5% kenan, 5% of our account. That's abin da muke risking kenan. In kuma muna so mu je based on percentage ne, za mu ce okay, muna so mu risking 0.25% na account mu, that's na $1,000 account. So sai mu clicking calculate, za mu ga zai ce mana mu using 0.012 lot size, which means muna risking $2.5. In kuma muna so mu risking 1% ne, za mu ce 1%, sai mu ce calculate, za mu ga zai nuna mana 0.05, which means muna risking $10. But amma muna so mu risking $50 a account muka ce, kamar yadda muka sani ya ce mana mai risking a 5%, so muka ce 5% na account za mu yi risking, za mu ga cewa just like kamar yadda muka yi dazu, ya nuna mana 0.25, so za mu yi risking $50 kenan. Mun gane ko? In kuma misali mu ce lot size namu, stop loss level namu ya fi maybe 20 pips, misali mu ce stop loss level namu is at maybe mu ce 76 pips, for example, mu ce 76 pips, maybe muna swing trading ne, 76 pips for example. So abinda za mu still shi ma the same thing ne, za mu zo nan wurin, so stop loss level namu za mu rubuta shi nan, mu ce 76 pips. Account balance namu is 1000, muna so mai risking $50 a cikin wannan trade, so za mu clicking calculate. So muka duba, za ga zo nuna mana lot size za mu using 0.06. Mun gane ko? That's 5%, 0.06, that's abin da za mu lot size za mu using kenan. Ko kuma muna so mai calculating based on percentage, muna so mai risking 3% of our account by trading at 76 pips stop loss level, za mu calculate. So za mu gani 0.039, wanda zai zama cewa muna risking $30 kenan. Mun gane ko? Muna risking $30 kenan. So wannan shine da za mu yi calculating lot size namu. Always abin da ya kamata mu sani shine me stop loss level namu. In muka san stop loss level, pips namu in level, so shi za mu zo mu ɗauko, sai mu selecting currency din, mu selecting deposit currency din, mu selecting stop loss pips, mu sa account balance namu, sai mu sa amount da muke so mai risking, sai mu danna calculate, zai nuna mana right lot size da ya kamata mu using a nan wurin nan. So wannan shine da za ku yi calculating risks naku. So kamar yadda nake cewa always, in wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin nan, ka danna subscribe button domin ya zama cewa ka yi subscribing. Duk time da muka yi dropping video, zai zama cewa zai notifying naka direct. In kuma already kai subscriber ne, kai liking wannan video ɗin nan kuma ku share nashi domin ya kai a lot of audience. In kuma akwai wani abu da kuke so in ƙara duba a kan shi, ku dropping comment a comment section din. Insha Allah na duba na ga abu ne wanda zan iya yin shi a gurguje, I will do the video and I will upload it to you guys so that ya zama cewa kun samu wannan videos ɗin nan. So tare da ni Abdullahi Fexau nake cewa mu huta lafiya.